Isra'ila ta yanke hukuncin janye dakarunta da ke filin Gaza domin mai da su gida daga wannan yaƙi da ake, wanda aka fara shi tun kusan 7 ga watan Oktoba. Na san da dama wasu za su tambaya, to meye dalilin haka? So ga waɗanda dai ba su sani ba, kwana 2 da suka wuce Iran ta tura da jiragen yaƙin ta zuwa Red Sea, kamar yadda ku gani a cikin wannan hoton. Ta ɓangaren Supreme Court kuma, ma'ana kotun koli da ke Isra'ila, ta yi wa mulkin Netanyahu bore da inda yanzu haka they are strike down, biyo bayan zanga-zangar da duniya ta ɗauka take akan wannan yaƙin da ake. Daɗin daɗa, Isra'ila fa ta tafka asarorin da ba a taɓa tunani, kamar irin su tankoki da kuma makaman yaƙi. Don kusan a kwanaki 4 ma da suka wuce, Isra'ila sai da sai makamai a hannun Amerika kusan na dala miliyan 147. Taƙaice dai ban yi wani zurfin bincike ma tattare da shi Netanyahu mai ke faruwa da shi ba, don ko shafinsa ban je ba. Amma ku biyo ni a labari na gaba, za ku ji me ke faruwa dalla-dalla. Allah ya sa mu dace. In ka ji daɗin labarin nan, kai mana sharing. Yourself Data su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.